Ale Baba ɗan juyo. Ina ɗaukan superstar Ale Baba. Eh.
To alhamdulillah, saura mu ta ragewa. Don haka wannan izina ne gare mu. Kowa da ya san mutuwa riga ce, ba za ta fita ba. Yau idan an cire ta wancan, gobe taka za a cire. To muna fata Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe. Gaskiya mun yi rashi. Muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwanta na jini da mu abokan sana'a da sauran al'ummar duniya da suke kallonta, suke bibiya al'amuranta. Ubangiji Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu. Shugabanninmu da suka shirya wannan taro na addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da duk wanda ya zo wannan waje, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya. Salamu alaikum.
To masha Allah, alhamdulillah.
Taro na farko kenan.
A yanzu za mu kirawo mai girma a former national president na MOPPAN, Dr. Sarari, domin ya yi mana jawabi ko da na minti 1 ne akan muhimmancin zamantakewar rayuwa da kuma yanayin yadda muke da amana da juna. Assalamu.
Hamisu. Wai. Sani. Sani.
Mai girma Idi Alhaji Abba Mustapha, sai godiya. Yayyena.
Ina wani ne?
Aiki na.
Hajjaju. Ina wuni?
Gaba ɗaya.
Ina gajiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ban gano edita ba.
Yau ba ranar jawabi ba ce.
To.
Rana ce ta alheri. Masu gabatarwa sun gabata sun yi magana, malamai sun ba mu nasiha abin da ya
Malam Labaran kai. Yaushe ka shigo?
Shi ne soyayya ba kawai zo an tashi ba. Dan Allah dan Annabi ina roƙon daga nan har in ke wannan taro.
Sai wani washe baki.
Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah, Allah, Allah haɗa danƙon zumunci.
Godiya mai girma a chairman na Kannywood TV. Kamar yadda muka yi bayani, mun haɗa nan ne domin addu'a bakwai ga 'yar mu, mahaifiya kuma a garinmu, domin mu taya al'ummarmu alhinin wannan abu da ke faruwa.
Surutu da
Zan so in kirawo ainihin Jamilu domin ya fito a matsayinsa na ɗan uwanta ya yi godiya ko kuma a'a ya yi bayani akan ainihin 'yar uwarsa wacce Allah ya wa rashi. Wato idan Jamilu yana kusa, ai Mustapha Ibrahim Cigari idan yana kusa, sai ya ɗan fito domin ya yi bayani. Sa'ilin nan sai kuma akwai iyayenmu mata kamar irin su Hajiya Zulai Bebeji, kamar irin su Asma'u Sani, wanda duk suna nan kuma za su fito za su ɗan yi bayani. Wannan shi ne Alhaji Mustapha Ibrahim Cigari, wanda ɗan uwa ne ga Hajiya Saratu Gidado, kuma zai yi bayani a gare mu. So da Allah ɗan ba da hankali domin bayani sai da muhimmanci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya sa ta, Allah ya mata. Allah ya sa ta da annabi. Allah ya sa ta da annabi. Allah ya sa kabarinta. Mun yi rashi sosai gaba ɗaya. Allah ya sa mutuwa da mutuwa tare da ita.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya ba abin da zan iya cewa sai dai sake miƙa godiya ta ga shugabanci na Kannywood na Kano gaba ɗaya bisa irin wannan taro da suka haɗa na addu'a a kanta. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Saratu mutum ne kirki ce. Saratu mai mutunci ce. Saratu mai ƙaunar mutane ce fiye da yadda ba ka tunani. Saratu tana da halayya daban-daban. Mace ce nagartacciya, mace ce mai son gaskiya, mace ce kuma mai riƙon amana, mace ce kuma mai alƙawari. Saratu tana da alƙawari. Ba abin da zan ce a nan sai na ce Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Mun yi rashi. To Allah, kamar yadda aka yi wannan taro na addu'a, duk wani ɗan Kannywood wanda ya rasu shekarun baya zuwa yanzu, Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da gidan aljanna, Allah ya kuma a ci gaba da yi musu addu'a, a ci gaba da yi musu addu'a. Kowanne ya mutu a cikin, Allah ya gafarta Mu ma idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Shi ne wannan Hamza Dogo.
Allah ya mana rahama, Allah ya gafarta mana. Da ƙarshe ina sake mika godiya ta ga wannan dai ƙungiya ta ku ta Kannywood Kano ta Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji kuma ya ɗaukaka wannan ƙungiya ta gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sake haɗa kanku, ku sake ƙaunar juna gaba ɗaya da gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah Ubangiji ya ji kan mutanen tun daga farkon industry har zuwa yau. Ga shi dai yau Allah ya sake tara mu, muna zaman addu'a Anti Saratu. Allah Ubangiji ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kurakurai. Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin jure rashin. Mun yi rashi, babban rashi wanda ba za mu taɓa manta da shi. Yanda mutanen gari suka ji rasuwar nan suka jinjina, mu ma haka ta same mu, haka kuma haka ne da ya taɓa mu da yadda za mu yi wata rana kuma ta mu. Allah Ubangiji yanda ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Allah kuma ya mata rahama ya gafarta mata. Duk waɗanda suke cikin masana'antar nan, waɗanda suka mutu tun daga farkon har zuwa yau, Allah Ubangiji ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya duba bayan su. Allah Ubangiji mu ma ya duba mu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu mutu cikin sutura. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu.
Wa inna ilaihi raji'un. To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji ƙan Saratu, Allah ya yi mata rahama. Jama'ar duk da suka halarci wannan guri, Ubangiji ya Allah ya saka muku da alkhairi. Ina yi wa kowa godiya, da waɗanda suka je gida da waɗanda suka yi Saratu addu'a. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Muna godiya. Saratu ta rasu, Allah ya yafe mata. Muna yi wa Saratu kyakkyawan fata. Allah ya karɓi ran Saratu cikin goman ƙarshe, cikin goman rahama. Kuma ga shi sanadiyar rasuwarta mura ce. Ga Saratu tana da zumunci. Ubangiji ya Allah ya kai mata zumuncinta har kabarinta. Saratu abin kwatance ne. Saratu ta kowa ce. Ubangiji ya Allah ya ji ƙan dukkanin musulmi. Allah ka sada mu da